Ƙasashe huɗu wato renon Faransa wanda suka bijire ma kuma Faransa a wannan shekara kuma da suke ci gaba wato da ba duniya mamaki su ne ƙasashe guda uku zuwa huɗu, wato ƙasar Burkina Faso, Mali da kuma Gini, da kuma ita kanta ƙasar Nijar ta balle a wannan shekara kuma ta kifar da gwamnatin wato farar hula, ma'ana tana son kauciya daga wancan tsari na mulkin demokuraɗiyya. Duk da ta ce kuce da kuma ƙalubalen da wannan ƙasashe suke fuskanta a hannun Faransa da ma ƙungiyar ECOWAS, za a iya cewa wato yanzu haka dai ƙasashe guda uku daga ciki sun samu permanent, wato sun fara samun 'yancin kansu kuma sun fara bijire ma ƙasar ta Faransa, ma'ana Gini da kuma Mali da kuma Burkina Faso. Yanzu haka dai ƙasar Burkina Faso na neman caccanza wasu abubuwa wanda suka shafi na kundin tsarin mulkin ta wanda zai bambanta da na ƙasar Faransa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da kuwa cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu kuwa fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, hakan na ƙara mana ƙwarin gwiwa idan mun saki sabon bidiyo ya dinga zuwa a gare ku cikin sauƙi. Yanzu haka dai ƙasashe guda huɗu ne ke ci gaba da ɗaukar hankulan duniya kuma wanda suka fito daga ƙasashen yankin Sahel, kuma ƙasashe wato wanda suke ƙarƙashin mulkin Faransa, wato ƙasashe guda 14 wanda Faransa ta rena, wato suna huɗu na cikin wanda suka fara ɓallewa daga cikin wato wancan reno da take musu ko kuma wancan yanci na takarda da take cewa ta ba su. Yanzu haka dai ƙasashen Mali, Gini, Burkina Faso suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suka dafa ma ƙasar ta Nijar kuma suka bata haɗin kai da goya mata baya a daidai lokacin da wato sojojin Nijar suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum kuma aka shiga cece kuce da kuma yi musu matsin lamba da sa musu takunkumai kala-kala. Sai dai irin ƙasashen Togo da kuma Chadi da Najeriya suna ɗaya daga cikin ƙasashen da kuma wato suka saka wa ƙasar ta Nijar takunkumi, sannan kuma su ne ƙasashen da ke goya ma ƙungiyar ta ECOWAS baya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu haka dai ana cikin wato ganin cewa waɗannan ƙasashe sun fara samun wato kansu daga mulkin demokuraɗiyya, wato daga mulkin da ma'ana Faransa ke musu na mallaka. Wasu na ganin cewa dai Faransa wato tana gallaza ma ƙasashen da ke ƙarƙashin ta, musamman ƙasashen nan guda 14 da ke ƙarƙashin ta wanda take cewa ta ba su ‘yanci. Sai dai daga ƙarshe za a ga ba wani ‘yanci ba ne, domin kuwa takan juya su ne kuma wato takan zuba wato sojojinta a ƙasar. Irin dai abin da ya faru kenan a ƙasar ta Nijar, wanda daga ƙarshe dai Janar Tchiani da dai sauran rundunar sojojin suka kifar da Bazoum. Kuma ba wai mutanen Nijar na murnar wato kifar da Bazoum ɗin ba ne, a'a, sai dai murnar wato samun ‘yancin kansu da kuma yadda suke fara fatattakar Turawa. Waɗannan ƙasashe dai a gaɓar da Nijar ke neman taimako wato su ne suka fara dafa mata, Burkina Faso, Mali da kuma Gini. Yanzu haka dai halin da ake ciki, duk da wancan notice wato ya ƙare na ECOWAS na cewa za ta iya far musu da ƙarfin soji, ba samu nasara ba. Yanzu haka dai sojojin sun aminta da za a yi zama na sulhu. Sai dai wannan zama zai faru ne sakamakon idan har an warware duka wato takunkuman da aka kafa ma ƙasar ta Nijar. Babu dai tabbacin cewa ƙasar ta Nijar za ta sake dawowa tsarin demokuraɗiyya ko kuma a ce farar hula. Yanzu haka dai hankula sun karkata ne dangane da zama da kuma wakilan da ƙungiyar ta ECOWAS za ta tura ƙasar Nijar domin samun zama na ƙarshe wanda kuma ake ganin a iya samun maslaha a cikinsa. Yanzu haka baya ga wancan kuma sojojin na ikirarin ƙara maka Muhammad Bazoum ɗin a gaban kotu wato da zargin cin amanar ƙasa. Ana ganin wannan shine ke nuni da cewa ba lalle ne Bazoum ɗin ya dawo kan kujerarsa ba, duk da ikirarin da ECOWAS ɗin ke yi na cewa da irin shugabannin ƙasashen Najeriya wato da Chad ke ganin cewa za su iya dawo Bazoum ɗin da kujerarsa.